Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Haske, wallafar Salma Ahmad Isa. Da fatan za mu sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekara ta 2000, Makoko, Lagos State, Nigeria. Ƙarfe 1:40 na dare. Wata mata ce ke tafe cikin sassarfa, sanye da atamfa kalar ruwan goro, wanda ake wa laƙabi da mai dalma, hannunta riƙe da wani abu wanda ke dukunkune cikin zani. Kanta ta ɗan ɗaga ta kalli sararin samaniya, ta ga yadda hadari ya gangamo, ga kuma iska mai ƙarfi da aka fara, sai cida da tsawa da ake hadda walƙiya. Ƙafafunta ne suka taka birki a lokacin da ta kawo gaɓar ruwan shiga yankin Makoko. Tarin kwale-kwalen da ke bakin ruwan ta kalla, sannan ta kalli abin da ke hannunta. Hawaye na bin fuskarta, ta girgiza kai tana faɗin, "Ba zan iya aikata haka ba." Sai kuma ta shiga juyawa tana kallon kewayen wurin da take. Babu kowa sai gilmawa karnuka. Haka ta nufi wani kwale-kwale da ke cikin tarin kwale-kwalen da ke wurin. Ta shiga cikin kwale-kwalen ba tare da tsoro ba. Ta tsugunna tana aje abin da ke hannunta. Kafin a hankali ta kai hannunta kan zanin, ta buɗe shi. Nan take fuskar jaririya sabuwar haihuwa ta bayyana. Dan da alama yanzu ta zo duniya, saboda ko jinin haihuwarta bai bushe daga jikinta ba. Fuskar yarinyar ta ƙara rufewa da zani, ta ɗora wata sarƙar ƙafa akan zanin, sannan ta miƙe ta fita daga cikin kwale-kwalen ta dawo ta bayansa. Ta shiga tura shi cikin ruwan, har ta samu nasarar tura shi gaba ɗaya. A kan idonta kwale-kwalen ya shiga yawo a kan ruwan. Yana nufar gidajen katakwayen da ke saman ruwan. Sai da ta share ƙwallon idanunta tukunna, sannan ta juya da gudu ta bar wurin. Masomin ƙaddara kenan. A ganinta ta kawo ƙarshen matsalolin tunda har bata kashe jaririyar ba kamar yadda aka umarce ta. Tunda har yarinyar ta yi nesa da gidan, wataƙila komai zai ƙare. Tana wannan tunanin ne ba tare da sanin cewa yanzu ne komai zai fara ba. Don kuwa barin yarinyar da ta yi a raye shine musabbabin buɗewar ƙofofin wasu tarin ƙaddarori da ko ita kanta bata san da aukuwarsu ba. Saboda ta kashe maciji ne ba tare da ta sare kansa ba. A yanzu ne komai zai fara. Present day, shekara ta 2024, Makoko, Lagos State, Nigeria. Ƙarfe 6:30 na safe. "Wai Shola, ba za ki fito ki tafi wurin aiki ba? Kin kusa makara fa." Cewar wata bakar mata cikin harshen Yarbanci, yayin da take zaune akan daddariyar katakon da aka kafa ginin gidanta da shi. Daga can cikin ƙaramin ɗakin gidan, muryar wata matashiya ta bata amsa cikin faɗin, "Takalmi nake sakawa, Gigi." Matar ta girgiza kanta tana dawo da dubanta kan mijinta da ke kwance a gefenta. Fuskarsa ta ɗan leƙa ganin idonsa a rufe, zatanta bacci yake. Amma a zahirin gaskiya ba bacci yake ba, idanunsa biyu. Tunanin rayuwa ne ya sa shi a gaba. Damuwar halin da gidansa yake ciki ita ce ta sako shi a gaba. Ba dan yarsa ɗaya Shola ta duƙufa gurin nemo kuɗin da za su ci abinci ba, da tuni gidan nasu ya jima da durƙushewa. A da shi ne yake kula da gidan, amma tun bayan ibtila'in hatsarin da ya afka masa, riƙon gidan nasa ya koma hannun yarsa Diya, wadda suke wa inkiya da Shola. "Gani na fito," cewar Shola, bayan ta fito daga tilan ɗakin gidan nasu. A tare suka dube ta, daga Gigin har mijinta da ya buɗe idonsa. Sanye take cikin wani baƙin wando mai faɗi, siye wata farar Oxford shirt, kanta ya da baƙin gyale, ƙafafunta sanye da fararen canvas da suka fara jin jiki. Wannan shine kayan da ta saba sakawa idan za ta je wurin aiki. Fara ce sosai, tana da matsakaicin jiki. Idan za ka yi mata adalci, a kallon farko idan kai mata za ka kira ta da Bafulatana. Gigi ta yi murmushi. "Ga guntuwar shinkafa jiya, ki ɗan taɓa kafin ki tafi." Shola ta girgiza kanta tana sakowa daga kan matattakalar katakon gidan nasu. "A'a Gigi, idan na ci ku me za ku ci, kawai ku ci. Idan na je gurin aiki zan samu abin da zan ci." Gigi ta miƙe tana fitowa daga gidan katakon nasu. Ta tsaya kusa da Sholan da ke kiran sunan Ikene, wanda yake zaune a gidan da ke gaban nasu, dan ya zo ya fitar da ita bakin gaɓar ruwan unguwar tasu, dan ba a zirga-zirga a unguwar sai da kwale-kwale. "Ya kamata ki taɓa wani abu, Shola." Diya ta juyo ta kalle ta. "Kar ki damu da ni, Gigi. Ko biredi ne zan siya in ci, ke dai ki kula. Na bar miki 500 a ɗaki, wataƙila za ku buƙace ta." Gigi ta yi murmushi tana shafa kanta tare da saka mata albarka. "Shola, gani," cewar Ikenan da take kira, bayan da ya fito daga ɗakinsa na katako. "Na kusa makara, Ikene, ka zo ka fitar da ni," ta faɗa tana dubansa. Sai da ya ɗaga busassun hannayensa ya miƙa, kafin ya sauke yana jan wata tsohuwar baƙar singlet da take rataye a jikin gwafa ta gidansu. Sannan ya zagaya ta inda kwale-kwalensa yake, ya kunto shi daga jikin ƙarfen da ya ɗaure shi, sannan ya shiga yana ɗaukan marar kwale-kwalen. Ya zagayo da shi har zuwa ƙofar gidansu Shola. Shola ta yi wa Gigi sallama, sannan ta hau kwale-kwalen. Ike ne fara tuƙa su. Diya ta ci gaba da kallon irin wahalar rayuwar da ake a yankin nasu.
Kaf gidajen yankin nasa na katako ne, kuma a saman ruwa suke. Dan gaba ɗaya unguwar kanta ma malale take da ruwa, shi yasa ko ina zaka sai ka hau kwale-kwale. Sosai ake shan wahalar rayuwa a yankin. Yawancin mazauna yankin masu zuwa cirani ne, sai 'yan gudun hijira da kuma waɗanda ƙaddara ta zama silar zuwan su wurin. Yankin nasu ya haɗa tarin ƙabilu da kuma mutane masu mabambantan halaye. Kowa ta kansa yake a wurin, babu ruwan wani da rayuwar gidan wani. "Min iso," cewar Ikene. Sanda suka iso bakin ruwan, a hankali ta miƙe, hannunta riƙe da jakarta. Godiya ta yi masa tana fita daga kwale-kwalen. Hanya ta yanka ta soma tafiya, kafin ta sami isowa tashar tsohuwar bus ɗin da ta saba hawa. Tafiyar minti 55 ce ta kai ta cikin Victoria Island. A wani bus stop suka tsaya, ta fito daga motar bus ɗin tare da sauran mutanen da suka shiga motar. A gaba ta fara takawa har ta iso Cactus Restaurant, wurin da take aikin raba abinci kenan. Maimakon ta shiga ta ƙofar gaba kamar yadda kowa ke shiga, sai ta zagaya zuwa backyard ɗin gidan restaurant ɗin. Ta shiga ta ƙofar kicin ɗin restaurant ɗin da ke baya. "Shola, sai yanzu kika iso?" Ɗaya daga cikin masu girkin wajen ta tambaye ta, yayin da take ƙoƙarin saka apron ɗin da take rataye a jikin wani hook. Zaren apron ɗin ta gama ɗaurawa tana faɗin, "Eh wallahi, sai yanzu na sami isowa." "Diya! Diya!" Tun daga nesa suke jiyo muryar Orisa cikin ƙwala kiran sunan Diya. Kafin Diyan ta amsa, Orisa ta bayyana a cikin kicin ɗin. "Waya aka yi kika makara? MD ya zo yana ta faɗa." Orisa ta faɗa mata cikin harshen Yarbanci. Diya ta saka jakarta cikin wata loka tana amsa mata da, "Yau ban farka da wuri bane." "Lalle kam. Ki har wani lokacin miƙe ƙafa ki bacci kika samu?" Orisa ta tambaya. Diya ta miƙe tana kallonta. "Orisa, idan mutum bai huta ba sai ya samu matsala. Mu yi ni muna aiki mu koma gida kuma a ce ba za mu yi bacci ba?" Orisa ta gyaɗa kanta. "To yanzu dai ba zance za ku tsaya kuna yi ba. Ga wani plate ɗin brown spaghetti can. Ki ɗauka ki kai tebur na 18," cewar Ifunaya, shugaban sashen nasa na masu kai abinci. "Ok," Diya ta amsa tana raba Orisa. Plate ɗin brown spaghetti ta ɗauka ta ɗora akan wani tray mai kyau, ta nufi ƙofar shiga restaurant ɗin. Da misalin ƙarfe 9 na dare ta kamo hanyar dawowa gidan, bayan da ta tashi daga aiki, hannunta na dama riƙe da wata farar leda, kafaɗarta kuma saƙale da jakarta. Kasancewar a yankin nasu ba ko ina ne mai wutan NEPA ba, yasa take amfani da hasken wayarta wurin haska hanya. Kuma har zuwa lokacin akwai sawun mutane a waje. Ranta ne ya ɓaci a sanda ta iso bakin ruwan yankin nasu, ta iske babu masu yin fito, sai dai tarin kwale-kwale a bakin wurin. Gashi Ike ni tsaba talauci da ya masa kanta, ko waya ba shi da ita, bare ta kira shi dan ya zo ya fitar da ita. Haka ta duba ɗaya daga cikin kwale-kwalen da ta san me shi, ta fara tura shi zuwa cikin ruwan, kafin ta ɗale ciki tana ɗaukan marafutansa, ta fara tuƙa kwale-kwalen. Ganin hasken fitila a kunne a tsohon gidan nasu da ya kusa durƙushewa, ya sa ta fahimci cewar har yanzu ba su kwanta ba. A kan matakalar katakon ƙofar gidan nasu na ƙarshe ta dire, sannan ta ɗaure kwale-kwalen a jikin wani ɗan katako da ke jikin gidan nasu. Sannan ta kwashe kayanta da ta je da su a cikin jirgin, ta fara taku a hankali. Saboda yanayin jimawa da katakon ginin gidan ya yi, ya sa ba sa taku da ƙarfi, dan abu kaɗan ne zai iya sakawa ya karye, saboda already wasu guraren ma sun karye. A tilan ɗakin nasu tarar da su. Gigi na zaune tana wa Fafi firfita, sun kunna mosquito coil, sai wata dundurusan fitilar su mara haske sosai da ke ci. Ɗakin babu komai sai wasu lamtsatsin katifu guda biyu da ke yashi a ƙasan ɗakin, sai ‘yan wasu jakukkunansu na kaya, dan ba su cika tara tarkace a ɗakin ba, gudun kada katakon gidan ya ɓalgace. "Ba ku yi bacci ba?" Ta tambaya tana cire veil ɗin jikinta. Gigi ta kalle ta tana faɗin, "Tukunna dai, zafi ne ya hana mu kwanciya." Diya ta dawo bakin ƙofar ɗakin nasu, ta ɗauke labulen ɗakin, saboda iska ta ɗan samu ta shigo. Ta dawo ta ɗauki kwandon soso da sabulunta ta fita waje. Ɗan siririn ban ɗakin gidan ta shiga, da wani ruwa rabin bokiti ta samu ta ɗan yi wanka, sannan ta fito, jikinta ɗaure da zani. Ta dawo ɗakin ta saka wata doguwar rigarta, sannan ta zauna kusa da Gigi tana jan leda da ta shigo da ita. "Papi, na samu kuɗin siyan maganinka, amma ɗaya aka samu, sai a yi maleji." Papi ya kalli tilan ‘yar tasa, ƙwalla na shirin taruwa a idonsa. A shekarun da suka wuce ya tsince ta, shi ya kula da ita har girmanta, sai gashi a yau ita ce take kula da shi, rayuwa kenan. "Allah ya miki albarka, Shola." Ta sunkuyar da kanta tana amsa masa da amin. "Yau me kuka ci da rana?" Ta faɗa tana fitar da sauran kayan da ke cikin ledar. Gigi ta aje maficin hannunta tana faɗin, "Taliya muka ci." Robar da ta zubo sauran abincin da ya saura a restaurant ɗin nasa ta fitar. Dan idan abinci ya saura su ake rabawa. "Ga abinci na zo da shi, Papi, ka tashi sai ka ci." Kansa ya girgiza mata. "A'a Shola, ke da Gigin dai ku ci. Amma ni na ƙoshi." Shola ta ɓata fuska. "Idan baka ci ba ni ma ba zan ci ba." Da sauri ya yunƙura ya zauna, "Yi haƙuri to, zan ci."
Ta ɗan yi dariya tana kallon Gigi. Gigi ta yi murmushi tana shafa kanta. Haka suka gama cin abincin tana ba su labarin abubuwan da suka faru da ita a yau a waje. Wani abu da tun tana yarinya take yi, da inda za ta je ta dawo sai ta ba su labarin abin da ya faru da ita a wurin. Ko da suka gama cin abincin, sai ta ɗauki katifar ta fitar da ita rumfar ƙofar gidan nasu ta shimfiɗa. Ta kawo wani jimamman bedsheet ta shimfiɗa, kafin ta kawo wani fatattakakken net ta ɗaura. Ta shiga cikin shimfiɗar tata ta kwanta. Tana hasashen yadda ranar gobe za ta kasance. Wannan ita ce rayuwar da take gudanarwa tare da iyayenta. Rayuwar tasu mai wahala ce, amma kuma suna cikin farin ciki. Shekaru 3 kenan da fara aikinta, kuma a shekaru 3 da suka wuce ne Fafi ya samu hatsarin mota. Sannan tun lokacin kafarsa ta samu matsala, har aka buƙaci wasu maƙudan kuɗaɗe gurin mata aiki. Kasancewa ba su da shi, ya sa suka dawo gida suka zuba sarauta Allah ido. Ganin zaman ba zai kai su ba, ya sa ita Diyan ta shiga cikin gari neman aiki, kuma cikin nasara ta samu. Da shi ne suke iya rayuwa a yanzu. Coca-Cola Arena, Abu Dhabi, Dubai. Makeken hall ɗin cike yake da mutane, babu abin da ke tashi a wurin sai sautin mutanen wurin, suna rera waƙa da ke tashi a hall ɗin. Daga can kan stage kuma wani kyakkyawan matashi ne tsaye, sanye cikin baƙar t-shirt da baƙin kaki trouser. A saman t-shirt ɗin kuma ya ɗora red bomber jacket, hannunsa na dama riƙe da microphone, sassanyen muryarsa ce ke rera waƙar da ke tashi cikin sifikun wurin. A daidai lokacin da kiɗan waƙar ya sauya, a lokacin masoyansa da ke wurin suka sa ihu, har da masu tsalle, wasu na ɗaukar sa hoto, wasu bidiyo, wasu na ɗaga takardu masu ɗauke da sa hannunsa, yayin da shi kuma ya dage wajen ganin ya faranta masoyan nasa ransu. Su ma kuma suna jin daɗin show ɗin na yau, don burin ransu ne ya cika. Yau ga su ga babban masoyinsu yana rero musu daɗaɗɗen waƙoƙinsa, cikin nutsatsiya kuma sanyayyen muryarsa. Daga baya kuma sai sautin koren sunansa ya cika wurin. Cike da jin daɗi da kuma farin ciki, ya tsaya yana kallon masoyan nasa. Tauƙir Aga. Tsaye yake a gaban katangar glass ɗin da ke a ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Idanunsa manne kan kyawawan gine-ginen da ke garin na Abu Dhabi. Shi kansa garin yana masa kyau, musamman da daddare. Duk da ya je ya yi rawa a kan stage, ya yi waƙa, ya yi ihu, amma baya jin gajiya a jikinsa. Dan zuwa gobe zai koma ƙasarsa ta gado, wato Najeriya. Ƙarar wayarsa da ke kan gado da ya ji ne ya sa shi waigawa, sannan a hankali ya soma taku zuwa jikin gadon, ya kai hannunsa ya ɗauki wayar. Umma, shi ne sunan da ke yawo akan screen ɗin. Da wani ɗan guntun murmushi akan fuskarsa ya ɗaga wayar. Sallama ya fara yi cikin daddaɗan muryarsa. Bayan an amsa masa sallamar, ta cikin wayar kuma ya gaida matar cikin girmamawa. Tauƙir, zuwa gobe za ka dawo ko? Kansa ya gyaɗa a hankali yana juyawa, insha Allah Umma. To Allah ya dada kai lafiya, Allah ya taimaka. Amin. Ya amsa yana sauke waya daga kunnensa don wayar ta yanke. Suma kansa ya shafa daga gaba zuwa baya, yana fitar da wani hucin iska daga bakinsa. A hankali ya zauna a bakin gadon yana juya kansa, kafin a hankali ya kwanta a kan gadon. Bacci yake son yi, amma kuma baccin ya ƙaurace wa idonsa. Aga Mansion, number 854, Lekki Phase 1, Lagos State, Nigeria. Wani katafaren gida ne wanda za a iya kiransa da fada mai zaman kanta, don ko ginin gidan ya amsa sunan gida. Daga waje ma kawai gidan abin kallo ne, balle kuma ka saka kafarka a gate ɗin farko na gidan. Tun daga kan makareren gate ɗin gidan zaka fara cin karo da wata shimfiɗaɗɗiyar kwalta, wadda za ta sada ka da cikin gidan. Kyakkyawan garden ɗin gidan shine a farkon gidan, kafin ka iske ainihin ƙofar shiga cikin gidan. Gidan ginin bene ne mai hawa ɗaya. Kai da ganin gidan ka san cewa wannan ya fi ƙarfin zaman mutum ɗaya. Duk da ginin ba na yau ba ne, amma kayan da aka zuba a cikinsa sababbi ne, 'yan yayi. Hakan ke nuna cewa mamallakin gidan na kula da shi yadda ya kamata. Aga Mansion kenan. Gida ne na iyalin mutum ɗaya, Aga Muhammad, shi ne ainihin tushen kafuwar ahalin. Shi da matarsa Fariya. Daga Aga har matarsa Fariya, dukkaninsu Fulanin Yola ne. Allah ya albarkace su da yara shida. Faruk Aga shi ne babba cikin 'ya'yan nasu. Shi ne mamallakin A-Food Nigeria Limited, babban kamfanin da ya shahara a faɗin Najeriya gurin sarrafawa da kuma shige da ficen kayan abinci. Mai bi masa kuma shine Mas'ud Aga, soja ne, mai riƙe da mukamin general. Sai Tayyab Aga, shi kuma ya kasance likitan ƙashi, sannan ya mallaki asibiti nasa na kansa. Mai bi masa shine Muzammil Aga, shi kuma ya bi sahun yayansa Faruk, dan tare suke kasuwancinsu. Sai autarsu kuma mace ɗaya tilo a cikinsu, Abida, wadda ta yi aure tun da jimawa, kuma tana zaune a garin Abuja ita da mijinta da kuma yaranta. Kuma duk waɗannan ahali na zaune ne a cikin Aga Mansion. Dan kaf cikinsu babu wanda bai tara iyali ba. Matar Faruk ɗaya sunanta Maryam, yaran gidan kuma na kiranta da Umma.
Mace ce mai kirki da sanin ya kamata, ga hangen nesa da jin ƙan talaka. Yaransa huɗu da ita, Tauƙir shine babba, suna masa inkiya da Junior. Kasancewa ya ci sunan mahaifin Maryam ɗin ne, sai Jamal, mai bi masa kuma ita ce Ikra, sai kuma autansa Abis. Mas'ud na da mata ɗaya shi ma, Hafiza shine sunanta. Yara na kiranta da Amma. ‘Yar halin ko in kula kenan, dan ita babu ruwanta da sabgar gidan. Ko me za a yi tana gefe dan bata damu da kowa ba. Yaranta huɗu cas, haihuwarta ta farko ‘yan biyu ta haifa, Tajuddin da Saifuddin, sai kuma Muhammad wanda suke wa inkiya da Hammad, sai auta Kabir. Shi kuma Tayyab matarsa ta farko sunanta Zayya. Yaran gidan kuma na kiranta da Momi. Babban burin Zayya a duniya shine ta ga tafi kowa. San ba ta so a fita, shi yasa komai nata daban ne a gidan. Ta tsani ta ji an ce yau ga wani wanda ya ɗara ta. Kullum so take yi ta ji an ce ita ce on top, haihuwarta ɗaya. Ita ma bayan shafe shekaru masu yawa Allah ya ba su ita. Sai matarsa ta biyu Rahila, wadda rana ɗaya aka waye gari aka rasa ta ko sama ko ƙasa, ta yi ɓatan dabo. Shi yasa yanzu ‘ya ɗaya gare shi, Dina. Muzammil ma yana da mata ɗaya, Rahama. Yaran gidan na kiranta mama. Komai da ruwanka kenan. Duk wata kurɗa-kurɗa ta gidan babu wadda mama bata sani ba. Ko labarin abin da ya faru a gidan kake nema, idan ka tambayi mama ka samu. Ko zance ake ba da ita ba za ka ji ta saka baki. Duk dan dai ta samu labarin bayarwa. Babu zancen da ba za ka ji a bakinta ba. Ita fa tsabar gulmata, har dustbin ɗin gidan take zuwa ta duba ko an ci wani abu a gidan bata sani ba. Tana da yara uku. Nasir shine babba, sai Abdullahi da suke wa inkiya da Bobo. Auta cikinsu kuma ita ce Nimra. Ba ma a cikin 'ya'yan Muzammil ɗin kawai ba. Duk gidan ma Nimra ta fi kowa ƙananun shekaru. Kaf cikin yaran gidan su 12, huɗu daga cikinsu sojoji ne. Sojojin sun haɗa da Saifuddin Mas'ud Aga, Tajuddin Mas'ud Aga, Jamal Faruk Aga da Nasir Muzammil Aga. Taukir kuma mawaƙi ne wanda ya shahara a duniyar waƙa. Cikin gida da waje babu inda baya leƙawa don harkar waƙarsa. Dina kuma actress ce, tana ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su a Nollywood. Ekra da Hamad kuma suna university ne. Bobo da Kabir na secondary school, yayin da Nimra da Abis suke junior secondary school. Halima, dan Allah ki gaggauta ku gama girkin nan. Na san da inda suke zuwa yanzu sun kusa ƙarasowa. Cewar Umma yayin da take tsaye daga ƙofar kicin. Tana duba masu aikin da ke dafa abincin gidan. Halima shugabar madafar abincin ta sanar da kai tana amsa umarnin uwar gijiyar tasu. Daga haka Umma ta baro kicin ɗin ta nufo cikin falon gidan. Kai tsaye ɗakinta ta wuce. Wani me yake faruwa a gidan nan ne? Hamad da ya dawo daga makaranta ya tambaya yana zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Mama da ke zaune tana sakatar haƙori ta gyara zama tana faɗin, Jiniyo ne zai dawo yau. Sai ya gyaɗa kansa yana buɗe wayarsa. Daga gefen mama kuwa, Amma ce zaune tana latsa wayarta. Daga can ɗaya ɓangaren na falon kuma, Nimra, Abis da Kabir ne suke homework, yayin da Bobo ke zaune akan kujera yana shirgawa cikinsa abinci. Dan shi haka rayuwarsa take, shi da abinci 5 and 6 ne. Rayuwarsa gaba ɗaya ta tafi akan abinci, shi yasa ya haɗa wata uwar ƙiba. Tsabar ƙibar da ya cikinsa har zama yake yi akan cinyarsa, ga luɓu-luɓun kumatu kamar yalo. Bobo, kai ba za ka yi homework ɗin ba? Bobo ya sauke meat pie ɗin da yake shirin kaiwa bakinsa, ya kalli sai ta inda Hamad ke tsaye. Kuma kafin ya amsa shi, Nimra ta yi cirab tana cewa, cewa ya ba zai yi ba, kuma yau ma sai da uncle ɗin ma sai masa horo. Bobo ya jiyo da kansa ya kalli Nimra cikin harara. Ba tare da ya ankara ba, Hamad ya warshe plate ɗin meat pie ɗin da ke hannunsa yana faɗin, gara uwar ci. Ka tashi ka je ka ɗauko jaka ka kai homework ɗin nan ko sai na mamake ka. Miƙewa yana cillawa Nimra kallon zamu haɗu ɗin nan. Tibi-tibi ya nufi tagwayen stairs ɗin da ke falon. Har wani nishi yake idan yana tafiya saboda tsaba yadda ƙibar tasa ta yi yawa. Kakarsa da suke kira da Hajiya ce zaune akan wata kujera, Ikra kuma na mata tausa. Kakus, kina da goro ne? Saif da ya fito daga kicin hannunsa riƙe da mug ya tambaya yana kallon kakarsu. Hajiya ta wurga masa harara. Da zaka zo kana tambaya ta ka siyo ka kawo min ne? Ta tambaya tana wurga masa wata hararar. Ka ji ni da tsohuwa. Daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, ƙari kuma ya zama ƙaba ba? In dai magana goro ce Allah ya baki haƙuri. Ya faɗa yana shirin wucewa. Sai kuma ta fito da goron daga cikin aljihun doguwar riga jikinta tana faɗin, zo ka karɓa ba don halinka ba. Bana ci. Ya faɗa ba tare da ko ya waigo ya kalle ta ba. Hajiya ta taɓe baki tana mai da goronta aljihu. Ikra ta musu dariya. Kusan kullum sun saba irin wannan faɗan. Ita Hajiya saurin faɗa, shi kuma Saif zuciya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.